Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu ta IMS Online Television. Tasha ce mai ƙoƙarin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A yau za ku ji mu ne ɗauke da shirin Matasa Ku Kama Sana'a tare da wani ciyaman haziki kuma shugaban matasa, shugaban wata ƙungiya mai suna Bagudu Sport Alliance. Wato ita dai wannan ƙungiya ƙungiya ce mai ƙoƙarin zaburar da matasa domin su zama matasa masu amfani ga al'umma, masu dogaro ga kai ga kuma ƙananan sana'o'i. Kar su zama cimakwance masu zaman banza, zaman kashin wando, banga siyasa da sauran abubuwa marasa kyawu. Ga mu tare da ciyaman ɗinta, sai ku ji daga bakin shi. Ciyaman, za ka ɗan yi takaitaccen jawabi na sunanka da kuma tarihinka.
Assalamu alaikum. Sunana Salim Sani. Waton ko da ni tashi ina da sha'awan in ga mutane na neman nasu na kansu. Shi abin da ya bani sha'awa da cewa bari in ƙirƙiro na ƙungiya wanda zan iya taimaka ma matasa domin su yi dogaro da kansu.
To ga shi ka ƙirƙiri wannan ƙungiyar, kamar ta yi shekara nawa da ƙirƙirowa ita wannan ƙungiya?
Wannan ƙungiya, alhamdulillahi, wannan ƙungiya shekaranta 6 da kafa wannan ƙungiya, kuma gwargwado duk yadda nake so saƙona ya kai da mutane, abin da nake so mutane su amfana, alhamdulillah sun amfana.
To kamar wane irin abu ne ya ja hankalinka da ka ga cewa ya kamata ka ƙirƙiri wannan ƙungiya kuma ka sa mata wannan suna na Bagudu Sport Alliance? Sannan kawo yanzu da muke wannan magana da kai ko wannan hira, shi wanda aka sa sunan shi Bagudu Sport Alliance, shin shi wannan Bagudun wanne Bagudu ma ne?
Wannan Bagudu gwamnan jihar Kebbi kenan, Sanata Alhaji Abubakar Bagudu. Wanda musabbabin ƙirƙirar wannan ƙungiya, ina da mai gida sunan shi Alhaji Abubakar Dutsen Mari, Permanent Secretary, Ministry of Finance. Shi ne ya ƙara jan hankalina da ƙara min ƙarfin gwiwa na jin in ƙirƙiro wannan ƙungiya.
To kawo yanzu da ka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta yi shekara 6 kamar yadda ka yi bayani, akwai wani tallafi ko agaji da ka samu wurin shi wanda ka ƙirƙire ta da sunan shi, shin kuma ya san da zamanta?
Wannan ƙungiya mai girma gwamna ya san da zamanta, kuma wannan mai gida na wannan ƙungiya Alhaji Abubakar Dutsen Mari, akwai abubuwan da da yawa ba sai ya bari an ce a je a samu mai girma gwamna ba. Akasari har bisa da yanzu tun daga bakin ofis ɗinmu da muke koya ma mutane sana'o'i shi ke biya. Har bisa da cewa abubuwa idan an tashi buki shi ke ɗaukan nauyi, shi ba mutane abubuwa, sannan ya jawo su shi ce wane shi ɗauki kaza, wane shi ɗauki kaza. Da yake uwayen ƙungiyar na da yawa, amma Alhaji Abubakar Dutsen Mari shi ya ƙirƙiro wannan ƙungiya, wannan ƙungiya tashi ce, da shi yasa an ka kafa wannan ƙungiya da sunan ya nuna ma mai girma gwamna soyayya da tsakankanin shi da shi.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta kuna tare da tasha IMS Online Television. A bisa ga haka muke roƙon alfarma daga gare ku, ku shiga ku danna muna subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin ku ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Gashi ciyaman, ka yi bayanin cewa kuna koyar ma matasa a sana'o'i, kamar da wace sana'a da wace sana'a kuke koyar ma matasa, kuma kawo yanzu mutum nawa ita ƙungiyar ku ta yaye?
Wannan ƙungiya tamu, alhamdulillah, shekara 6 da mun kai muna koya ma mutane sana'a, har bisa yanzu da mun ka kawo, mun koya ma mutum kusan 4,000 da wani abu a cikin faɗin jihar Kebbi. Banda wuraren Tontuwar Local Government, wayanda ɗaya cikin jihar Kebbi. Idan na ce ma in faɗa ma wayanda a cikin Tontuwar Local Government za su kai kusan 700,000 da wani abu.
Kamar da wace sana'a da wace sana'a kuke koya masu matasan?
Ana koya musu koyon kifi, ma'ana fishery. Ana koya musu Eh, kiwon kifi.
Kifi.
Ana koya musu kuma tailoring, ma'ana ɗinkin tela. Ana koya musu cosmetics, ma'ana masu koyon Vaseline da car wash da eze. Ana koya musu catering, ma'ana masu harkar snacks haka, meat pie, donut, samosa. Ana koya musu salon, ma'ana masu wankin kai. Ana koya musu kwamfuta, ma'ana abubuwan gyaran na'ura.
To kamar yanzu ita wannan ƙungiya akwai wani ƙalubale da ta fuskanta ko ta fuskanta zuwa waɗannan lokaci?
Wannan ƙungiya dama shi ka san duk abin da za ka yi na rayuwa, sai ka in nan kace abu ne za ka yi na alheri, sai ka kulle irin wasu 'yan ƙananan maganganu. Amma alhamdulillah, shi wanda ake yi don shi da wanda uban wannan ƙungiya, duk irin wayannan abubuwa da mutane ke yi na an yi an ce ba su ɗaukar wannan abu. To alhamdulillah, suna ƙara muna ƙwarin gwiwa. Sannan ban taɓa gaskiya ni tun fara wannan ƙungiya bisa yanzu ba, ban taɓa fuskantar wani ƙalubale ba gaskiya. Ko yaushe ina dibin abubuwan na muna haske.
To kamar ita wannan ƙungiya tana da rassa guda nawa faɗin jihar Kebbi, duba da cewa kun fara asasa tana a nan cikin babban birnin jihar Kebbi, wato birnin Kebbi? Akwai wani a reshi da aka gare ta cikin ƙananan hukumomi da muke da guda 21?
Eh, gaskiya ne, muna da kamar kaga yanzu nan birnin Kebbi da kace, muna da Bagudo, muna da Kawoje, muna son wannan kwanakin gani muke son mu yi sauran wajaje. Amma alhamdulillah, gaskiya mun zagaya wajaje da yawa cikin faɗin nan 21 local government da gare mu. Kawai office ne an muke da wajaje yanzu guda uku, kuma muna son mu samu office wannan kwanan ne annan muna shirye-shiryen yin wani office wani sauran local government inda ba mu da.
To masha Allahu, masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri saboda lokaci yanayi muna halin nasa. Don haka muke roƙonku da ku shiga dai ku ƙara haƙuri, ku danna mana subscribe kuma danna alaman ƙararrawa domin ku ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.